Wanda zai iya tuna ta alaƙa ta da shi bayan sai da wujudi. Dan Allah akwai? Ba wanda yake da wani alaƙa ta da shi, ko da mun taɓa yin wani abu a wani, to manzo Allah ne zai ki tuna. Wannan ya isa alfahari. Ko? Sai ne magana 11 ga watan Rabiul Awwal. Akwai wani ƙa'ida ta addini wanda ba ni ba, ba a malami na ko naka ba, kowa ya santa. Imam Shafi'i shi ya fara ɗabbaka ta. Ya take? Shine al'adabu muqaddam ala imtithal al-awamir. Al'adabu muqaddamun ala imtithal al-amr. Ladabi ake fara gabatarwa kafin ɗabbaka umarni. Manzon Allah. Wato ladabi yana gaban kowane irin umarni. Shine alhurmatu aula min al mutuntawa ya fi muhimmanci fiye da biyayya. Fiye da biyayya. In kai mun biyayya baka mutunta ni ba, babu riba ai. Ka bi Allah amma ba ka mutunta Ubangijinka, me riba? Kana bin annabi ba ka mutunta shi, dole a kai makin. Wannan shi ne ƙa'ida. Ko na babba da misali, na kawo misali Imamu Ali a ƙabiyyar sulhun Hudaybiya a gurguje, inda manzala ya ce ya goge sunansa, sanda Suhail bin Amr ko ya ƙi yadda a rubuta Muhammadu Rasulullah. Ba zan iya goge sunanka ba. Wani zai ce ya annabi zai ce a yi abu, ya ce ba zai ba, haka ya kamata a yi abu. Annabi ya murmushi shi, nuna man ina ne aka rubuta, ya nuna mar, manzo Allah ya goge da hannunsa. Na kawo misalin Hassan ibn Thabit a gurin. Ko? Duk hadisai ne sahihai. Manzala ya ce idan na fito ku daina tashi, wanda duk ya miƙe mun ma ya nema wa kansa gurin zama ne a cikin wuta. Wato in ka miƙe kar ka zauna sai a wuta. Ta'abir ne annabi ya musu. Kowa sai jikinsa ya sani. Ashe miƙewa ta girmama annabi wannan ba addini ba ne. A'a, tawazu ne na manzon Allah. Tunda abin da biyo baya washe gari annabi ya fito. Hassan ibn Thabit sai ya miƙe, kowa ya zauna. Ana jan rigarsa, ka zauna, annabi ya hana miƙewa. Ya ce ba zan zauna ba. Me yasa? Shi a cikin sahabbai, wato bayan ilimi da yake samu daga annabi kuma dattijo ne. Tun da sanda manzo Allah ya koma Madina, shekarar manzo Allah nawa? 53. Hassanu shekararsa 60 a duniya. Ya zo ya ki tsayawa, ya ki zama, har sai da annabi ya zauna. Sannan ya zo zauna gaban manzo Allah. Annabi ya ce, Hassanu, ya na ce a daina tashi ka tashi? Sai ya dafa kuncinsa ya fara waƙa. Aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardu anna yastaqim. Ko ya ce, ajabtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al jamal wa la yaqum. Yace na miƙe ya Rasulullah, saboda miƙewa don girmama ka farilla ne, ta ya ko za a bar farilla ba aikata ba? Ya Rasulullah, yanzu ni ina mamakin mutumin da yake da hankali da fahimta. Wani hadithin, ayyumkinu Allahu aqalur rajih, ta yaya mutumin da hankalinsa yake rinjaye zai ga wannan kyan naka sannan bai miƙe don girmama ka ba, manzo Allah? Annabi ka ga maganar ya saba wa taso ba.
Mun gode malam.
Umarni ne bai cika ba, amma kuma haka Allah yake so. Ko Sahal ibn Sa'id a cikin hadisin sa yake cewa Bilal ibn Rabah ya sami Sayyidina Abubakar Siddiq yake gaya mar lokacin sallah yayi. Lokacin sallah yayi, manzo Allah kuma ya tafi sulhu cikin wani kabila daga cikin kabilun Madina. Sun samu wani saɓani a tsakaninsu. Da haka lokacin sallah ya yi, ai sallah. Ya ce to, haka ya tashi dai da kyar ya shiga zai sallar. An fara sallar sai hango annabi ya taho, sai ya dinga ja da baya, yana komawa cikin me? Ai ga limamin gaske. Ai ba inda annabi. Ai ba liman. Annabi sai ya dinga cewa sai na Bakar ka tsaya, ci gaba, tabbit, ka tabbata sai an gama sallar. Amma sai A ai ya san waye Allah. Shi Allah annabi kaɗai sai ne a matsayin jagora. Ka shiga gaban annabi kai kai. Sai na Bakar sai ya koma cikin mamu. Manzo Allah ya zo ya ɗora sallar daga inda aka tsaya ya ci gaba, aka gama sallar. Ana gama ya ce ya makai ba. Ya sun da kansa ya ce mali ibn Abi Quhafa an ya taqaddama amama rasul. Wani ɗan gidan Abu Quhafa ya shiga gaban annabi? Ya ce ba zan iya ba. Kaga zaka ce ya bijire umarni, amma haka ya kamata yi. Sayyidina Usman shi ma akan wannan qadiyan da sulhun Hudaybiyya haka ya faru. Manzala ya ce tunda kowa san ya riga ya yi gaba ko dogon magana ne, ya riga sayyidina Rasulullahi zuwa Makka, kuma annabi ya umarni in ka je kai umara kai dawafi. Da ya zo bai dawafi ba, ana tuna ma annabi ya ce in ka zo kai dawafi, ya ce ta yaya zan yi dawafi manzon Allah bai ba ni din waye. Kaga sun bijire amma dan su girmama manzon Allah, dan su me? Dan su girmama sayyidina Rasulullah. To akramaka Allah, irin wannan magana ce haka Abdullahi, irin ta ne mun haɗu girmama manzon Allah ta yaya? Ai ba ma irin mu za a rabawa wannan ƙasar ta tafi ba. Billahi la ilaha illa huwa, ba irin mu za a raba wannan ƙasar ta ba. Ranmu muka ba manzon Allah. Dan Allah wanda yake shakka ya bi mu, kai kwana 10 kawai tare da mu, in dai baka mutu ba ka tsira wallahi. Kwana 10 kawai da hanyar da ake bi a sadaukar da rai muna abinci aka makallahu. So babu abin da muke shakka, soyayya mu ce manzon Allah ba kawai ba fama. So amma sai ga wani kasani sai kira ka waya wai ka faɗa manzon Allah magana, ka ce ko da kun ce annabi ya hana maulidi zai me kenan ke me ake ne muke a maulidi ne? Girmama annabi ne ko wulaƙantar da zirabinsa? Ana da a girmama manzon Allah ake maulidin Allah. Wannan shi ne magana, wannan shi ne magana, wannan shi ne magana. Amma in kana kin mutum ya fada ruwa sai ka ce ya tara kura. Billahi azim ahir zan yi wani magana. Billahi azim annabi ba zai bar wannan ba. Billahi azim annabi ba zai bar wannan ba. Ya san kowa kuma ya san zuciyar kowa. Ya san kowa kuma ya san zuciyar kowa, kuma kowa ya kuma zai ga annabi ne kuma. So wannan abin ba komai wai abin da muka yi haka kawai wani ka aji ƙeyar wani a ranka ko sai kuma ka ce kowa sai ya ƙi shi. Da aka tashi sai aka yanke iya saƙon 17 ko? Kuma abin mamaki wai limamin juma'a, limamin juma'a ya kage sharri. To me al'umman nan me ta zama kenan? Waye kuma zai gyara? Limamin juma'a ya yi kage, ya yi sharri, ya san abin ba haka yake ba. To waye kuma zai gyara? To annabi ya fi ƙarfin kowa, kuma lalle Allah yana kishin hadarar annabi fiye da komai. Allah ya ƙara annabi wasila, Allah ya ba mu masoya annabi na gaske. Mu da mu girma annabi. Wannan shine abin da ya rige mana ko? Su wayannan mutane suka tare irin wannan jita-jitan da kowane irin ɓangare dama aikin su ne. Suna neman gaba ne me za su soki masoya manzon Allah. Haka suke. To su yi to ai kara maka Allah rai fa muka ba manzon Allah. Rai muka ba manzon Allah. Ya za mu tuna masu wani abu? Ko? Wai ana muƙabala da wani daga cikin sautarana, abin da yake cewa muƙabala shine bai halatta a yi tawassuli da manzon Allah ba, sai dai a yi kyakkyawan aiki. Sai ya ce masa kamar me yake, kamar ka karanta alƙur'ani sai ka yi tawassuli da shi. Gurin wannan tafiya sai ya ce misali idan na ce wani ya kafiruna la abudu ma ta'budu wala antum abiduna ma abudu zuwa ƙarshe na mai tawassuli shi Allah zai biya buƙata sa. Yace me zai hana? Ta ke fa qul ya ayyuhal kafiruna, amma wai za a tawassuli ita ka ce musu ya koyi ina kafirai. Sai malamin ya ƙara ce mana Idan nace idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah, shi ma zan iya tawassuli da wannan ayar? Ya ce a ai Qur'ani ne, zaka iya mana. Sai ya ce to idan ne tawassuli da nace misali Allah bi jahi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar rahma'u bainahum, shi ma yayi. Sai ya ce wannan bai ba. Saboda kawai annabi su ke ya akar makalla da haka suna ƙoƙari su yaɗa menene zai ja kadarin annabi kasa. Wallahi ba ku isa. Ai daga ranta aka fara cewa annabi mutum ne kamar kowa, komai lallace a duniya. Ma salamu ala barka.